أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, fatan alkhairan Allah masu yawa a gare mu tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala in yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina daɗa jaddada godiya ta ga Allah azza wa jal da ya kuma sake haɗa mu a wani sabon shiri a jerin shirye-shiryen wannan tasha mai albarka ta Markazin Tarbawi al-Islami, wato Mafitar Mu. Ina yi mana sallama wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta mu da ita a duniya da kuma aljanna. Allah ya sa muna da rabon aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri yana magana ne akan mu fahimci shari'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ita, ita ce mafita a rayuwarmu ta duniya, ita ce mafita a rayuwarmu ta barzahu, ita ce mafita a rayuwarmu ta lahira. Don haka duk wanda yake son ya huta, duk wanda yake neman mafita, to ya riƙe shari'ar Allah wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da ita. Satin da ya gabata tambaya ta cinye lokacin, ban ci gaba da bayani akan abin da na ɗauko ba game da sallah. Idan muka ɗauki kowane ɗaya daga cikin wato abin da shari'ar mu ta ƙunsa, idan aka buɗe za mu ga cewar tarin mafitoci ne, mafita ce daki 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 ga rayuwarmu. Sallah, kamar yadda bayani ya gabata, wato wani wuri ne, bigire ne na ganawa da mahalicci. Kamar yadda ne bayani a baya, ko da a ce wani babban garinku kana da damar ka dinga ganawa da shi a wata-wata ko wata 2 ko wata 3, to problem ɗin da yake cikin unguwarku, da izinin Allah maybe Allah zai solving ɗin shi, saboda kana ganawa da wanda Allah ya bawa iko su yi wani abu. To insha Allah kullum ana tattaunawa, al'amari zai gyaru. Ballantana khaliqus samawati wal ard, wanda kowa da komai nasa ne. To wani bigiri ne na ganawa da mahalicci wanda kowa da komai nasa ne, mawadaci, wanda yake jiran bayinsa su ce bani ya basu. Allah subhanahu wa ta'ala kyautarsa ba ta yankewa ga bayinsa, kuma ba ta ragar abin da yake wurinsa. To saboda haka sallah bigire ne na ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wani subhanallahi wani wata fadala ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ga bayi, domin wani subhanallahi hanya ce ta samun lada, lada na gaske, in dai mutum ya san yadda zai sallah. Sannan bayan haka, ɓangaren lafiya, sallah mafita ce ga lafiyar ɗan adam da kyautata jikinsa da hana shi tsufa, wato anti-aging. Sannan bayan haka raha ce ta zuciya. Sallah tana refreshing ɗin zuciya, ta tafi da damuwa, ta ƙarfafi jiki, ta sa farin ciki, wanda mutum zai kasance a cikin walwala in dai har sallah ya yi yadda aka ce masa yi. Don haka ina so yanzu mu san cewar ya sallah ta zama ganawa da mahalicci, yaya ta zama, mu ga tari da ɗimbin fadaloli tare da mafita ga ɗan adam. To akwai hadisin da Muslim ya rawaito daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi alaihi salatu wassalam yake ce mana, wato a hadithul qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci Suratul Fatiha da sunan sallah. Wato hadisin yana nuna mana yanda bawa yake ganawa da mahaliccinsa a cikin sallah a lokacin da ya buɗe sallarsa yake karatun Fatiha. Inda za mu san cewar muna tattare da alkhairai, sai dai yawancin mu ba ma kulawa da su. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a hadithul qudsi, yace: "Qasamtu salata baini wa baina abdi." Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa na raba sallah, wato Fatiha, suratul Fatiha da ta kasance in ba ita ba sallah, aka zame aka mayar mana da ita wajibi saboda mi wannan alkhairan mi ta samu, mi ta samu mafita. Allah ce na raba sallah, wato Fatiha, suratul Fatiha, a tsakanina da bawa na gida biyu. Sai ce wali abdi ma sa'ala, kuma duk abin da ya roƙe ni, wato duk abin da bawa ya roƙe ni, ya ce zan bashi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, shi ga abin da ya faɗa, ya ce godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Allah kuma akwai abin da zai amsa, zai ce bawana ya gode min, hamadani abdi. Idan bawa ya ci gaba da karatun Fatiha ya ce arrahmanir rahim, Allah subhanahu ta'ala zai amsa da cewa bawana ya yabe ni, wato bawana ya gode min, ma'anarsa ai ya siffanta ni da siffofi na kamalata da girmana. In kuma Allah ya ce bawana ya yabe ni, wato ya maimaita siffa, wato ta mai kyakkyawar siffa wadda dama siffar Allah ce subhanahu wata'ala, sannan kuma ya furta gamammun ni'imomin Allah akan halittarsa, shine bawana ya yabe ni. Idan bawa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aha afwan, bawa ya ce maliki yawmiddin, Allah subhanahu wata'ala zai amsa da cewa bawana ya girmama ni. Bawa ya tafi ga karatun Fatiha ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yana nuna kaɗaitakar Allah wajen bauta. Iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimako, wato a wurinka kai kaɗai, kai kaɗai muke neman taimako. Idan bawa ya faɗi wannan, Allah subhanahu ta'ala zai amsa masa da cewa wannan tsakanina ne da bawana, kuma duk abin da bawana ya roƙe ni na bashi. Hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sala. Duk abin da bawana ya roƙe ni na bashi. Bawa ya ci gaba da cewa ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Idan bawa ya ce ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, Allah subhanahu ta'ala zai amsa masa da cewa wannan ta bawana ce, wato wannan addu'ar na bashi abin da ya roƙa. To wannan shine fadala da alkhairi da karamci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance musulmai a cikin shari'ar mu ƙawatacciya wadda ya aiko annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To yanzu idan muka duba muka ga tarin mafitar da take cikin suratul Fatiha wadda ake karanta ta a sallah, wato tarin fadala da mafitar da take tattare da yin sallah shine bayan wancan abubuwan da na faɗa, waɗannan abubuwan da na faɗa, raha, hutun zuciya, daban abubuwa daban-daban na mafita da ɗan adam zai samu. To dubi wannan gagarumin kuma alkhairi da yake tattare da sallah. A duk lokacin da mutum ya tashi yin sallah yana tattare da wannan alkhairin, matuƙar ya bi ƙa'ida. Akwai a hadithin Abi Dharr wanda Ahmad ya rawaito, Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito cewar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa Allah baya gushewa yana fuskantar bawansa, wato a cikin sallah, matuƙar bawa bai yi waiwaye ba, wato bai waiwaya ya juya daga inda yake sallah ba. Domin da zarar bawa fa'iza sarrafa wajahahu, idan mutum ya juya fuskarsa, to Allah subhanahu wa ta'ala shi ma zai juya daga gare shi. Wato matuƙar bawa ya kabbara yana fuskantar alƙibla, ya san abin da zai, ya ce Allahu Akbar, takbiratul ihram kenan, ya san me zai yi, yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai amsa har izuwa ƙarshe abin da na faɗa. To wannan me yafi wannan alkhairi? Me yafi wannan alkhairi? Sannan duba abin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa qasamtu salata baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Ya raba Fatiha wadda ake yin ta a sallah, ya kira ta da sallah, saboda Fatiha idan babu ita babu sallah. Tsakaninsa da bawansa gida biyu, kuma duk abin da bawansa ya roƙe ni ya ce ya roƙe shi ya ce zai bashi. Allah baya amsa, baya saba alƙawari. Amma tambayar da za mu yi wa kanmu shine, ‘yan uwa, wannan alkhairai da suke cikin sautul Fatiha, alƙawarin da Allah yi wa bawa a duk lokacin da ya furta idan ya tashi yin sallah, to anya kuwa suna tasirantuwa a gare mu? Anya sai ka ga mutum yana sallah shekara da shekaru amma baya canjawa. Me yake faruwa? Bayan ga yanda take ganawa ce da mahalicci. Da zarar mutum ya shiga sallah, Allah subhanahu wata'ala zai fuskanto shi. Za su dinga magana, yana faɗa, Allah subhanahu wata'ala yana amsawa. A zo lokacin da za a ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bawa ya ce kai kaɗai nake bautawa kuma a gurinka kai kaɗai nake neman taimako, ma'ana taimakonka kai kaɗai. To a nan gizo yake saƙar, ‘yan uwa. Na farko, kamar yadda na faɗa a baya, har idan mutum bai san yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya koyar da sallah ba, ba zai samu wannan tagomashin ba. Kuma wajibi mutum sai ya san me yake faɗa, ma'anar me yake faɗa, in dai yana son ya samu wannan riba. Wannan da ya khataman gashi Allah subhanahu wataala shi yake faɗa. Hadithul qudus ne, maganar Allah ne, Annabi alaihi salatu wasallam yake faɗa mana. Khataman wannan haka yake. To me yake faruwa ake yin sallah shekara da shekaru kuma mutum yana nan yanda yake babu canji? Dole sai mun gyara alaƙar mu da Allah subhanahu wataala. Lokacin da bawa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bawa yana ikirari, yana tabbatar da cewar kai kaɗai nake bautawa. Idan ma mutum fa ya san abin da yake faɗa kenan, in kuma mutum bai san abin da yake faɗa ba fa, shikenan kawai yayi war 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 war, wani lokacin ma ba daidai yake faɗa wannan kalmar ba. To ma'anar kai kaɗai nake bautawa, wato duk wani nau'i na ibadar da Allah ya umarta a harshen Annabi alaihi salatu wassalam, bawa idan yana yin ta baya haɗa Allah da komai. Ibada kuma kamar yadda na faɗa a baya, ba wai ibadar sallah kawai ba, ibadar azumi, ibadar hajji, ibadar zakka, a'a. Hatta wannan maganganun da nake ibada ne. Idan na yi shi don wani, idan na ce iyaka na abudu, ƙarya nake. Mun gane? In wannan maganganun da nake faɗa na yi shi don wani, to duk lokacin in na ce iyaka na abudu, ƙarya ne. Ba shi kaɗai ba kenan. Tunda duk lokacin da mutum ya yi abu don wani, ya haɗa Allah da wani, ya yi ƙaramar shirka. It depends, za ta iya zama babba. To da haka dole sai mun shirya fa, sai mun gyara, sai mun yi kaffa kaffa, mun nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala.
In bawa ya ce iyyaka na'budu, kenan baya shi shi kaɗai Allah yake bautawa a maganganunsa, a ayyukansa, komai. Wa iyyaka nasta'in, haka ma kuma kai kaɗai muke neman taimakonsa. Mutum ya tabbatar, are you sure? Mutum ya tabbatar da cewar taimakon Allah kaɗai yake nema a cikin rayuwarsa? Allah kaɗai ya sa a gaba, taimakonsa yake so. Sai mun yi hankali ‘yan uwa. Da yawan mu muna tufka muna warwarewa. Sannan lokacin da bawa ya ce ihdina siratal mustaqim, roƙo yake yi. Ya Allah, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Idan mutum ya ce ihdina siratal mustaqim, yana roƙon Allah ne ya shiryar da shi hanya madaidaiciya. To wacce ce hanya madaidaiciya? Wacce ce hanya madaidaiciya? Sai mutum da kansa ya zaɓi hanyar, sai ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su. Su waye su? Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana mutanen da yawa ni'ima a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban. A cikin Sautin Nisa ma ya faɗa. Su ne me? Su ne minan nabiyina, annabawa, wasiddiqina wa shuhada'i was salihin. Su ne waɗanda yi wa ni'ima. To su kake roƙa, su nake roƙa, su kike roƙa a sa ki a cikinsu. Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda aka yi musu ni'ima. Ni'ima, ƙarshen ni'ima ita ce imani. Shugabannin masu imani kenan da waɗanda suka bi su. Su kake so a saka a ciki, su nake so a sa ni, su kike so a saki. Sai kuma ka daɗa mai differentiating, ka ce ka daɗa exception, ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, sai ka ce ghairil maghdub, ba waɗanda aka yi fushi da su ba. Su waye su? Yahudawa. Wala dhalin kuma ba batattu ba. Su waye su? Nasara. Wato ka zaɓi tatacciyar hanya. Kana idar da sallah ko kina idar da sallah, sai kuma me? Sai mutum kuma ya shiga cikin neman ɓata da kansa, ya siya, ya caki, ya ba da kuɗi. Yana idar da sallah. Kaga contradiction kenan. Da haka sallah sai a yi ta shekara da shekaru bata canja mutum ba. Bayan ita kuma al'amarin sallah, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ke cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Abinda aikin da sallah take yi, tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hana mummunan aiki take yi, ta hana alfahsha, ta hana munkar. To sai mutum ya kasance yana sallah shekara da shekaru, tunaninsa bai canja ba, ɗabi'arsa bata canja ba, alaƙarsa da mahaliccinsa bata canja ba. Me ke faruwa? Lallai lallai sai mun zazzage imaninmu, mun bincike shi, sannan mu tabbatar da cewar mu suwaye. Wallahi har in dai sallan mu tana karɓuwa, sallah lokaci guda, lokaci guda, sallah guda ɗaya raka'a biyu za ta saita mutum tsawon lokaci in dai da gaske yi ta. Saboda in yayi raka'a biyu zai karanta Fatiha sau biyu. Wannan Fatihar alkhairan da yake cikinta ba abin da mutum zai iya kirgawa ba ne, harshensa ba zai iya ƙirga ba. A ce kai munajati da khaliqus samawati wal ard within sakankuna, ka faɗa ya amsa, ka faɗa ya amsa, ka faɗa ya amsa. Kafin ma ka faɗa dama already ya riga ya yi maka alƙawari. Qasamtu salata baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Ya game maka alƙawari. Amma sai me? Falyastajibu li wal yu'minu bi. Sai mutum ya bi ƙa'ida, sai ya san wa yake ganawa da shi. Wallahi sai mutum ya san wace baiwa aka yi masa. Da haka wajibinmu ne mu nemi ilimi, wajibinmu ne mu gyara alaƙarmu da Allah subhanahu wata'ala, saboda mu kwashi garaɓasar take cikin shari'ar mu ta musulunci. Yanzu kamar misali, mutumin da kullum yake cewa ihdina siratal mustaqim, at least so nawa yake faɗa? Fatiha ana yin ta so nawa a sallah a kullum in muka ƙirga?
Sallah raka'a huɗu muna da me wadda muke so uku, raka'a uku muna da guda ɗaya, raka'a biyu muna da guda ɗaya. To idan muka ƙirga Fatiha nawa muke, mu ƙirga Fatiha nawa kullum muke karantawa, kowane Fatiha akwai wannan jumla a ciki, kowane lokaci, kowace raka'a. Mu ce ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sai kuma mutum bayan ya yi wannan addu'ar sai ya ɗauki ‘ya'yansa sai ya je ya damƙa wa Yahudawa su, sai ya kai wa arna ya ce su koyar da su, ya sallama musu, ya miƙa wuya, duk abin da arna suka ce ɗanka yi sai ka yi shi. Mace baliga ta zama mukallafa, ta yi shekara 12, shekara 13, a ce haka za ta tafi zindindim da skirt rabin gwiwa, ka ce eh na'am, kuma ka zo a tada sallah ka ce ihdinas siratal mustaqim, ka ce ghairil maghdub, bayan maghdubin gashi ka rungume su, ka rungume su. Ga makarantar musulmai, a'a, duk wanda ya ce zai bi tsarin musulunci a ma'ana a makarantarsa, idan ya kasance ya fi kowa ilimin boko a duniya, to a raina ake ganin shi, saboda fitinar da take cikin zuciya, fitinar shefa. Duk yanda ka kai da ilimin boko, ko ka zagaye ƙasashen duniya kai ilimin boko, har idan kana da addini, to a raina za ga makarantarka, a raina za ga tsarinka, saboda me? Ka shafi addinin musulunci, ka runguma addinin musulunci. Kuma kullum a sallah ana cewa ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Contradiction kenan. Dan haka bayan da sallah za ta yi tasiri. Duk wanda yake son shari'ar musulunci ta zame masa mafita, ya ci garaɓasa, ya more, wallahi sai ya koma ga Allah, ya kaɗaita Allah da bauta, ya yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa wasallam. Mutum ba zai iya sakankancewa akan cewar abin da aka bashi ya raina, ma'ana kiwon da aka bashi, ba zai iya sakankancewa ya tabbatar da cewar amana ce ba ta Allah subhanahu wataala. Ba a wannan sakankancewar. Gani ake kawai kamar a'a, kawai ai haihuwa kai, ai aure kai, kawai kawai ƙarfinka ne ya baka. Da haka 'ya'ya sai a sa su a kowace irin hanya da mutane da iyaye suke so. Mutane sun zama 'yan kansu, kowa abin da ya ga dama yake, halal a mai da ita haramun, ko kuma a shafe ta, a irin a niƙe ta, a take ta da takalmi. Subhanallah. Haramun kuma a mai da ita ita ce halal. Haka ake yin rayuwa, kowa abin da ya ga dama. To in dai sallah tana karɓuwa, sallah tana daidaituwa, ba zai yiwu ba. Allah baya sa ba alƙawari cewa duk abin da bawa ya roƙa zai amsa mishi. Dama already ya riga ya raba me, ya raba fatihar tsakanin shi da bawan shi. To ga abin da bawa yake roƙa a ciki. Bawa zai ikirari da kanshi ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yawanci ƙarya ne. Mutum yana gama sallah zai iya tafiya kuma gurin boka ya ce taimaka mishi. Ya ce ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, ya ware ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya kuma rungume Yahudawa, yana tare da Nasara. Al'adarsu ita yake yi, zama da jahiltar Allah, zama da jahiltar addini, bauta wa Allah da jahilci, faɗar ana son Allah da baki na ƙarya. Haka ne al'adar Nasara. Su ce suna son Allah, amma ƙarya suke yi, ba wanda ya fi su ɓarna da jahilci, ba su san shi ba ma. To don haka ‘yan uwa, da fatan mun fahimci cewar sallah ba ƙaramin mafita ba ce a gare mu musulmi, amma mu sani ta yaya za mu samu mafitarta. Mun san cewar dai ba za mu tashi mu yi sallah kamar yadda muka tashi haka kawai muka gani ana yi ba, ma'ana ba tare da an koyar da mu ba, ba tare da mun koya ba, ba zai yiwu ba. Abin da Annabi mu alaihi salatu wasallam ya mana wasiya, ya faɗa mana cewa yi sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga muna sallah, yadda kuka ga ina sallah. Shi kuma Annabi alaihi salatu wasallam, kun ga mu ba mu gan shi ba, amma kuma alhamdulillah Allah ya kare abin da ya bari yana nan.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadi waɗanda za su dinga yi wa addininsa aiki yadda addini ba zai taɓa ɓata ba, addini ba zai taɓa gushewa ba, ba za a taɓa rasa ingantaccen abin da ya shafi addini ba. Duk yadda ɓatanci, duk yadda aka ɓata addini, ma'ana duk yadda mutane suka yi ƙoƙarin su yi wa Annabi alaihi salatu wasallam ƙarya, su ɗauko wannan su ce shi ya faɗa, a'a, Allah subhanahu wata'ala yana nan yana kariya. Akwai ingantattun bayinsa wanda ya tanaje su su yi musulunci aiki. Duk abin da kake so na shari'ar da Annabi alaihi salatu wasallam ya kawo yana nan lafiyayye. Gurɓataccen kuma waɗanda suka gurɓata, suka ƙirƙiro abu suka saboda su gurɓata addini, yana can nasu. Saboda haka duk mutumin da yake son gaskiya, Allah zai nusashe da shi inda zai ya fahimci gaskiya. Haka duk mutumin da ba da gaske yake ba, sai a shirmar da shi can ya je ya ta ƙarata da shirmansa. Allah kai mana tsari daga fala. Da haka fadala ta sallah, alkhairi na sallah, mafita na sallah, yan uwa, wajibi sai mun tashi tsaye mun san mecece sallar, me ake faɗa a sallar, kuma idan muka faɗa mu tabbatar da cewar da gaske ne. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala baya amsa addu'a wato daga zuciyar mai wasa gafalalle, baya amsawa sai mutumin da zai yi magana ta gaske. Mutum ya ce ihdina siratal mustaqim, Allah ya san da gaske a zuciyarsa so yake Allah ya shiryar da shi hanya madaidaiciya, kuma yana idar da sallarsa zai ba hanyar da zai shiryu. Shi yana processing din me neman shiriya, yana struggling for ya nemi shiriya, ya zama shiryayye. To wajibi sai kai haka, to sai ka haɗu da shiryar Allah subhanahu ta'ala. Amma ka faɗa ka ƙi cika, ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Fatan alkhairi mai yawa ƴan uwa a gare mu. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu ji da bi. Allah ya ba mu ilimi mai alkhairi mai amfani. Allah ya taimake mu mu fahimci alkhairan da Allah ya mana a ƙarƙashin shari'ar Annabi mu sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo mana da ita. Allah ya taimake mu, ya taimake mu, ya taimake mu. Allah ya tsarkake mana niyoyinmu da ayyukanmu da maganganunmu su zama saboda shi, kuma muna masu koyi da annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon mu amfanar da kanmu, mu amfanar da waninmu. Allah ya taimake mu, mu gode wa Allah akan alkhairan da ya yi mana. Fatan 'yan uwa za ku sadar da waɗannan abubuwa ga wasu 'yan uwa daban, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Ku yi subscribing saboda a duk lokacin da shirin ya zo, insha Allah, ma'ana aka gabatar da shirin, zai zo muku kai tsaye. Ine mana sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.